Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a, kamar da kuke ganin mu, mun samu isuwa wannan ƙasa ta Spain, kuma mun dira a cikin wannan birni na Kurtuba mai dogon tarihi, ɗaya daga cikin birane guda bakwai da Musulunci ya kafu a wannan lokaci tun lokacin gwamnatin a Umawiya, a lokacin Walid bin Abdulmalik. An buɗe wannan yanki a shekara ta 92 bayan hijira, kuma ya ci gaba da zama a hannun Musulmi har tsawon shekara ta 897, kusan shekara 800 kenan, wato da biyar, kusan shekara 805 wannan yanki yana hannun Musulmi. Kuma akwai abubuwa da yawa da suka faru na tarihi, tunda dama ƙasa ce ta Turawa, ko Musulunci ta hanyar sabtata da abin da ya shafi Kurtuba ya shigo nan. Aka samu yankin Kurtuba, aka samu Dulaidila, aka samu Andalus, aka sami wato Garnaka, aka sami birane dai kusan guda bakwai. So Allah ya sa mun zo wannan yanki a cikin wannan ziyara da muke yi da ganawa da 'yan uwa a harkar dawa ƙasashen Turai. To za mu gabatar da Profesa ya dan bamu dan background na irin hadara da ta haɗu a nan gurin, domin wannan guri ne da aka sami haɗuwa ta ɓangarori daban-daban. Mutanen Afirka kamar daga yankin abin da ya shafi Morocco, Algeria, Libya suna da yankin su suke shigowa wannan yanki. Hakanan kuma Larabawa sun shigo, kuma an zo an tarar da Turawa. To wannan yasa aka samu hadara muzdawija, abin da ake kira cuɗanya al'adu da cuɗanya addini da cuɗanya zamantakewa. Wannan kuma shi haifar da wannan daula ta Andalus, wanda Abdurrahman Dakhil ya zo ya assasa ta, da kuma abubuwan da suka biyo baya na tarihi, wasu masu daɗi, wasu marasa daɗi. Kuma yadda aka san daula kamar mutum ce, tana tsawo tana gajarta, tana mutuwa tana rayuwa, tana tsawon rai tana gajeren rai, tana baki tana fari, tana ƙiba tana siranta, tana muni tana kyau. Ba abin da babu a cikin daula. So a tsawon wannan tarihi akwai waɗanda suka rubuta tafai mujalladai da yawa akan wannan daula ta Andalus. Da haka za mu ba Profesa dama ya dan ba mu dan background na wannan daula kafin ko mu shiga wannan masallaci da ake gani mai tarihi, wanda yake kusa da wannan coci, wanda suka yi mujawara tsawon shekaru, kamar yadda muka faɗa, kusan shekara 1000 waɗannan gurare suke a gina a haka. Prof.
Allah shiga ta malam, kamar yadda malam ya gabatar, wannan tsakiyar daular da ake ce Daulatul Andalus ko kuma Andalusiya, wanda a tarihin Musulunci ɗaya daga cikin mafi girman daula kenan da aka ci nasarar buɗe su a tarihin Musulunci, wanda tun zamanin tabi'ai, bayan rasuwar Annabi sallama da shekara 80 ko kusan haka, aka samu aka ci wannan ƙasar. Kuma da asali wannan ƙasar tana hannun, wato tana ƙarƙashin Roman Empire ne, amma daga baya sai ta zama ta koma ƙarƙashin wato abin nan Islamic Empire ko Islamic Caliphate, wanda nan Cordoba ko kuma Kurtuba ita ce ta zama cibiyar wannan wato daula ta Daulatul Andalus, wanda Abdurrahman Dakhil ko Abdurrahman bin Nasir shi ya kafa ta bayan an ci nasarar buɗe ta. Shi Abdurrahman bin Nasir ya zo a matsayin ɗaya daga cikin jikokin khalifofin Umayya.
Daga baya shi ya zo.
Sai ya zo sai ya kafa ta. Amma tun a farko zamanin tabi'ai, Tariq ibn Ziyad shine wanda ya jagoranci rundunar da ta zo ta ci yaƙi a nan, kuma ta zama ƙarƙashin daular Musulunci. Kamar yadda malam ya ce, abubuwan mamaki na tarihi a wannan ƙasa wanda Musulunci ya zo ya ci gaba da su a ɓangaren abin da a da ba a taɓa gani ba, kamar yanzu wannan katafaren masallaci da kuke gani, a lokacin da aka gina shi da kuma daɗewa da ya yi, ya zama shine masallaci mafi girma a duniya bayan Almasjidul Haram. Yana ɗaukan mutane dubbai waɗanda suke sallah a ciki, kuma ya zama abun mamaki. Wannan masallaci sama da shekara 1000 kenan yana gine, amma ka gan shi har yanzu da gini irin na ancient civilization, irin na da, wanda aka gina da bricks da duwatsu da siminti irin na da, da abubuwa na banƙaye. Daga baya bayan an ci wannan daula da yaƙi, an ƙwace ta bayan lokacin da ta rushe a hannun Turawa da Kiristoci, shine suka zo tsakiyar ta can da kuke gani wannan hasumiyan nan, shi da aka zo aka mai da ita coci, sai ya zama kamar an yi ƙwace ne wa daular Musulmi.
Akwai haɗin gambiza na addinai a nan ƙasar. Akwai masu bautan gunki kamar su Yunan da su 'yan Roman civilization, kamar da ke ganin alamomin gumaka a nan, wanda tun lokacinsu, domin su sun fara, su ne asali masu nan farko, tana ƙarƙashin daular Rumawa ne tun kafin haihuwan Annabi Isa. Da Musulunci ya zo, sai zama an samu ƙarin tsari. Akwai kuma Yahudanci, wanda su a can baya, wato wurin bautar Yahudu yana nan, ga kuma cocin. To amma dai a halin yanzu kowa ya sani wannan ƙasar ta Spain, kamar yadda sauran ƙasashen Turawa suke, duka suna bin tsarin addinin Kirista ne, bayan addinin Musulunci ya mulki wannan wurin. Wannan gari da kuke ji, duk wani mai harkar addini da karatu ya san yadda wannan gari ya shahara. Malamai, manya-manyan malamai makaranta da kuka sani, Abu Muhammad Ali
Kamar Alqadi Iyad
dan nan ne, yawwa.
Abubakar Ibn
Yawwa, dan nan.
Ibn Hazm al-Andalusi.
Ibn Hazm al-Andalusi.
Abu Malik, Alfiyat Malik.
Yawwa, sannan Ibn Malik ba.
Abu Asim ne Tuhfatul.
Yawwa, sannan Abul Abbas al-Qurtubi da kuma Abubakar al-Qurtubi mai tafsiri, da kuma Abubakar at-Turtushi wanda ya sharhin Risala, da kuma manya-manyan malamai dai waɗanda aka san su da a duniyar Musulunci, wanda har yanzu ana amfani da littattafansu, Abu Hayyan Al-Girnati wanda ya zauna a Garnata, wanda yanzu shine ake ce Granada a nan, da su Ishbiliya wanda shine Sevilla a yanzu, da waɗansu jihohi a nan ƙasar Spain wanda a yanzu an san su a matsayin da Turanci.
Dama guraren dama guda bakwai ne waɗanda Musulunci ya zo. Ita Ɗulai-ɗula ita ce take can kusa, ita aka fara ci a cikin biranen, sai ta Ishbiliya, sai Kurtuba ɗin, sai Garnaka, sai Andalus. Tunda shi Andalus kamar an ce wata ƙabila ce wacce ta fara zama shekaru a gurin. Mutane ne masu maguzawa, masu rashin imani da kashe mutane suka fara zama a nan. An ce da yarensa ana nufin Andalus ne masu kaifin hali, masu faɗan gaske. Kuma abin da suke cewa, wannan fili shi da Abdurrahman ya zo ya siye shi ne dinari 100,000 ya siye shi, a jikin coci yake. Sai gina masallaci, sai ya zama ga coci ga masallaci, amma sun yi makotaka, tunda cocin dama asali akwai shi. So da aka zo guri ya zama ya yi wa musulmi kaɗan, sai aka su kuma lokacin addinin bai da kwari, sai suka siyarwa, kamar yadda ake ta siyar da coci a ƙasashen Turai da ƙasashen abin nan, an gaji da bautar, sai a siyarwa musulmi, sai su mai da shi masallaci. To shi ma sai rabin gurin sai ya haɗe da masallaci, aka ci gaba da ibada. Sai suka sai da rabin ma. To sai ya zama gabaki ɗaya gurin ya zama gurin mu musulmi. Da suka dawo suka yi wannan hamla ɗin da suka yi salibiya, suka ƙwace gurin, kuma sai suka ƙwace gabaki da maimakon su ma su yi adalci, su bar na musulmi su bar nasu, sai suka haɗe gabaki ɗaya, sai gurin ya zama nasu. Kaga yanzu alama an za mu shiga, ai za ka ga coci aka sa abin nan, alaman cross aka sa a gurin maimakon alaman Alaman masallaci.
masallaci. Ai gata malam, babban abin da zai sosa zuciya, kamar yadda kace akwai mai daɗi akwai mara daɗi, shine asarar da aka yi wa musulmi na wato archive na tarihin ilimin Musulunci da littattafai da kuma irin manya-manyan malamai da aka kashe a nan.
Wallahi kamar yaƙin Ark, kaga yaƙin Ark an kashe mutane kusan 600,000. An kusa ke wani aka kashe mutum 600,000, kusan sau huɗu ko sau biyar ana kashe. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Welcome.
Welcome. How are you? How do you do? Salamu alaikum. How are you? How do you do? We are from Nigeria. Were you?
UK, England.
You are from UK.
Yes.
How do you do? How UK?
I'm good, very good.
That's good, good. Thank you so much. You are welcome.
Good to see Musulman here.
Yeah.
Very good.
You are welcome. Yes.
Wannan wuri, tsakani da Allah, wuri ne na farin cikin musulmi da kuma na bakin ciki. Farin ciki ta yadda ɗaukaka, yadda da daga cikin ƙasashe da yawa na Turai na yau sun yi ta zuwa suna ɗaukan abubuwa da yawa, wanda a yanzu modern medicine da abubuwa da yawa na science and technology daga abubuwan da aka samu ne na tushen ilimi da bincike a wannan daula, wanda shine kamar cibiyar ci gaba na Turai a yau. To amma abun bakin cikin kuma a kai shine yadda su kuma musulmi suka zo suka koma da baya, suka ajiye bincike, suka ajiye karatu, sai zama su kuma je su je su koya a wurin su wanda da asalin nasu ne. Galibi daga cikin manya-manyan wanda kuka san su a social sciences da applied sciences da waye da wanda kuka sani, duk yawanci daga wurin, wato daga nan ƙasar ne.
Musulmai waɗanda suka ƙware a
Kuma ka san abin da musulmi suka yi suka shahara da shi a duniya shine haɗa ilimin duniya da na lahira. Kuma jiya kaga a jawabinmu da muka yi a gidan rediyo na Jamus, mun nuna musu cewa ita ci gaba na duniya ka'idodi ne. Wasu ka'idodi ne Allah ya shimfiɗa. In kana jin kishirwa, ka sha ruwa sai ka koshi. In kana jin yunwa, ka ci abinci. In kana son ɗa, ka yi aure. In kana son abinci, ka yi shuka. In kana son kuɗi, ka tafi kasuwa. In kana son ilimi, ka tafi makaranta. So waɗannan ƙa'idodin, wanda ya je makaranta shi zai samu ilimi, ko yana sallah ko baya sallah. Wanda ya shuka shi zai samu hatsi, ko yana sallah ko baya sallah. Wanda ya aure shi zai haihu, ko yana sallah ko baya sallah. Wanda ya dage ya yi aiki shi zai yi nasara, ko yana sallah ko baya sallah. So da haka mu musulmi an ce mu nemi duniya mai kyau, mu nemi lahira mai kyau. To sai muka watsar da duniyar. So da haka rashin duniya mai kyau din kuma zai iya shafar lahirar ta kamata kyau.
Gaskiya ne.
Domin kaga ya ce ai baitun wasi, mar'atun saliha, almarkabul hani, abin hawa mai kyau. To za ka zama abin hawa mai kyau ba ilimi? Na samu gida yalwatacce mai kyau mai kwari, babu ilimin sa. Sadaka kaga ashe kenan mu musulmi ya kamata a ce mun dawo da wannan ci gaba, mu haɗa ilimin duniya da ilimin lahira, kuma mu samu ci gaba da wayewa. Kaga dai ga wannan ƙasa da aka ƙwace ta daga hannun musulmi, aka fatattaki musulmi, aka kore su, aka hajjara su, ƙwace 'ya'yansu, a ƙwace dukiyarsu. Kaga yanzu yadda ƙasar ta koma. So na fata insha Allah nan gaba abubuwa za su kyau. So za mu
Insha Allah za mu kai ziyara, za mu shiga cikin masallacin mu ga wani wuri na girmansa, sai dai yanzu ya fi kama da coci, tunda daga baya an zo an karɓe shi, kuma ya zama tsakiyarsa ma ya koma shine cathedral, wato cibiyar coci na nan, wanda kuma asali da kaga Babban masallaci ne, wanda a nan ba wannan ne kaɗai babban masallatai, ana cewa a nan lokacin da yake tashin sa
Masallaci. Ka ga mala a cikin a ce an ga malam sama kuma an ga cross. To da ka kai a gurin ka masallaci.
Sama da masallatai 300 ana kidayan, gafata malam, hafizan Qur'ani mata waɗanda suke rubuta Alqur'ani da ka, mutum sama da 80,000 mata kaɗai a wannan daula wanda suke rubuta Qur'ani, banda maza fa, mata kawai daga gidajen su suna rubuta, ana fitar da su, ana karantawa.
Bangaren ilimin addini. Ga bincike da research da kirkire-kirkire.
Ga bincike. To ka gani, to duk ƙasar da aka ce ta yi tarbiyan ilimin Qur'ani, an haddace mata a gida har 80,000, to ya kake tsammani sauran ilimin muka? Ya kake tsammanin kimiyya? Ya kake tsammani 'ya'yansu da matasa? Ya kake tsammani dattijai, ballantana manya-manyan malamai? Haka muna fata Allah ya dawo da musulunci a wannan ci gaba da wannan ɗaukaka da zai zama duniya sai dai ta yi koyi da mu, ba mu mu yi koyi da waɗansu ba. To haka sai ku biyo mu mu shiga cikin wannan tsohon masallaci, sabon coci.